Wata kotu a Najeriya ta ɗaure waɗanda aka kama da ƙoƙon kan mutum.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.
An yanke wasu 'yan Najeriya su biyar ɗaurin shekara 12 a gidan yari bayan kama su da laifin tono ƙoƙon kan wani mutum domin yin asirin arziki. Mutanen sun tono ƙoƙon kan ne domin kaiwa wani boka wanda ya ce ana buƙata don yi musu asiri zama masu kuɗi. Mutanen waɗanda aka kama su ƙoƙon kan a cikin wani buhu sun amsa laifinsu a gaban kotu. Mai gabatar da ƙara ya shaida wa kotu a jihar Neja da ke arewacin Najeriya cewa mutanen sun zaƙulo gawar ce a wata makabarta bayan binne ta na tsawon shekara 3. Wanda ake zargin sun ce bokan ya musu alƙawarin cewa za a raba dukiyar da aka samu daga tsafin a tsakaninsu, inda ya buƙace su da su kawo ƙoƙon kan mutum kamar yadda jaridar Punch ta wallafa. A cikin watan Satumba ne jami'an tsaron suka kama wasu matasa guda biyu lokacin da suke ƙoƙarin baiwa wani mutum ƙoƙon kan mutum domin isarwa ga boka. Wata kotu a garin Minna ta jihar Neja ta ce an kama mutanen ne da laifin haɗa kai wajen aikata laifi da yin kutse a makabarta da kuma mallakar ƙoƙon kan bil'adama ba bisa ka'ida ba. Sai dai bokan ya tsere kafin a kama shi. Tsafe-tsafe dai wani lamari ne da aka sani sosai a Najeriya, inda hatta wasu mabiya addinan Musulunci da Kirista sukan yi imani da shi kamar yadda bincike ya nuna. Da yawa daga cikin mutane a ƙasar sun imani da cewa yin tsafi da jikin ɗan adam na kawo kuɗi, lamarin da ke ƙara iza wutar kashe-kashen mutane kamar mata da yara da masu nakasa domin yin tsafi. Hakanan akan samu mutanen da ke shiga sana'ar sayar da sassan jikin ɗan adam domin samun kuɗi. Ana kuma ganin cewa talauci da kwaɗayin kuɗi na ɗaya daga cikin abubuwan da ke iza wutar tsafe-tsafen a Najeriya.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.